A wannan rana ta Juma'a 28 ga watan 2 2025, za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Son Mai Isa, wanda aka gabatar da shi a Rijiyar Lemo, daidai makarantar Alhikima. An gabatar da wannan majalisi ne don murnar zuwan azumin watan Ramadan wanda aka saba gabatarwa duk shekara. Wannan shine karo na huɗu. Sai wanda ya saba shirya wannan majalisi shine Awal PRO, ciyaman na Mai Isa social media. Sai wanda ya ɗauki na wannan rikodin shine Khalifa Aliyu bin Usman Mai Isa. An sadaukar da wannan majalisi ne ga mahaifiyar Awal PRO. Allah ya jaddada rahama a gare ta, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Sai godiya ta musamman ga 'yan da'ira baki ɗaya. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya kai mu Madina, amin. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar kamar haka: 081 32 48 64 15. Malam Son Mai Isa, bismillah.
Daban Allah ne, Allah za ka yi biyayya, ka bi shi gaba gadi. In kun saba da kowa ka ci riba, saboda ka yadda ku daidaita da Allah ya fi ku daidaita da mutane. In dai Allah ya ce kaza za a yi, to mu mu ɗauka mi, ko da abokanmu ba sa so, ko da masu gidanmu ba sa so, ko da iyayenmu ba sa so, in dai Allah haka ya ce a yi, to mi. Allah ya rabauta mu, Allah ya ba mu rabauta da irin wannan aikata ayyuka masu tsauri. Abin da ake ga kamar ba zai yiwu ba, a'a to ai wanda ke ganin kamar ba zai yiwu ba, ai ƙarancin imani ne ma ke jawo ke kamar ba zai yiwu ba. Amma umarnin Ubangiji ai mai yiwuwa ne, umarnin manzon Allah ai mai yiwuwa ne. Ba abin da ya fi yiwuwa da sauri ma irin abin da Allah ya ce ayi ko irin abin da manzon Allah ya ce ayi. Dan haka ku yi wa Allah godiya da ibamu dama muke biyayya ga ayoyin Ubangiji, muke sabawa da mutane akan abin da Allah ne ya faɗa. Dan mun saba da mutane akan Ubangiji ya ce mu yi kaza, suna ga idan ba mu yi ba ne za mu daidaita, to gwanda mu yi mu saba. An fahimci wannan? Wannan aya tana cikin wasu ayoyi na suratul Nisa'i, aya ta 139. Ubangiji ne ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. صدق الله العظيم. Allah ya ce hakika tabbas ya saukar cikin Qur'ani, in ku mutanen manzan Allah, al'umma annabi, in kuka ji ana yi wa ayoyin Allah izgili kuma ana kafircewa ayoyin Allah, sai Allah ya ce kar ku zauna da mutanen da suke wannan. Allah ne ce kar ku zauna da mutanen da suke kafircewa ayoyina kuma suke izgili ga ayoyina. In ku kuka yi kunnen kashi kuka ce dole sai kun zauna da mutanen da suke kafirce ayoyina, sai Allah ce innakum idan misluhum. Kai da baka yin izgili ga ayoyin Allah, baka kafirce musu, matuƙar ka zauna da masu yin wannan, sai Allah ce ku din kun zama kamar su. Shi yasa muka ce ba za mu je tarurruka da yawa ba, kuma Allah ya taimake mu muka ki zuwa. Innakum idan misluhum. In kuka zauna da mutane suke sabo ko suke guluwi, ai guluwi ta Qur'ani ne ko ta hadisan manzon Allah ko kuma wuce gona da iri wajen ɗaukaka darajar annabi a nuna cewa shi da Allah ɗaya suke. Wannan in ka ji ana wannan, ka cika wandanka da iska ka ba da gudu. In ka zauna sai Allah ya la'anta har da kai. Ko wani ya ce yanzu a ayoyin Ubangiji, Suratul An'ami, ina wannan aya take ne? Halifa tuna mun a cikin suratul An'ami. Suratul An'ami ne ayan nan da Allah yake cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah. Kun tuno? Qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaiba. Ko wala aqulu lakum inni malak in attabi illa ma yuha ilay afala tatafakkarun.
Afala tatafakkarun. Muka fassara wannan ayar a cikin wannan shekara, muka faɗa Allah ne ya ce, annabi ce ne. Kai, dan Allah, idan Allah yi magana za a samu malamin da zai canja ta? In aka samu malamin da bai yarda da magana Allah ba, ya suna malamin? Ka samu kaulasan kafiri. Idan aka samu mutumin da manzan Allah yi magana ice shi bai yarda da magana annabi, me sunansa? Kafiri. Duk da cewa daman kafiran ne tunda, amma kafirci su bai bayyana ba sai da muka fassara wannan aya. Muka fara fassarawa, ana fassara Qur'ani da kunninka? A'a, sai da abin da sahabban annabi suka faɗa, suka ce daga bakin manzan Allah, tafsirin nan annabi ne ya ce kaza, ga ma'anarsa. Aka duba tafasir na ilimi, aka tabbatar da cewa annabi ne ya faɗa haka, kuma ga manufarsa. Cewa manzo Allah ce ku mutanen duniya duka, la aqulu lakum indi kaza'inul lahi, ice wallahi ni fa ban gaya muku taskokin Allah duka suna wajena ba. Taskokin Allah suna wajen wa? Wajen Allah. Kai mai waƙa, kai mai yabo, kai mai waƙe, karka ce ai duk taskokin Allah suna hannun annabi. Kana faɗa ka ƙareta Ubangiji, kana faɗa ka ƙareta annabi Muhammad. Sidi ka zo, Allah ya riko da hannu sidi. Kana faɗa wa ka ƙareta? Allah da annabi. Sai cewa manzala ga ya musu wala a alamul gaiba, ka ce da su baka san gaibo ba. Manzala ce ban san gaibo ba. Amma daga faɗin wannan aya muka yi bayani akan ta, sai aka ce mu ne muka ce, wai mu ne muka ce annabi bai san gaibo ba. Wa i faɗa? Allah. Waye na biyu a faɗa? Manzan Allah. Wanda iya da kawai yayi imani, wanda bai da ba shi kafiri ne. Faɗin wannan aya Allah ya ce maka Halifa Abdullahi ne ya aya a makaranta. Haka aka yi. Muna faɗin wannan sai aka ce wai mu ne muka ce annabi bai san gaibu ba, muna rage wa annabi daraja. Kaji wani abin dariya. Akwai ɗan da zai rage wa manzo Allah daraja? Sai dai in ka ci za ka rage man daraja, to kai ne kake rage kanka daraja, wuta za ka tafi. Sanin gaibu na Allah ne shi kadai, haka annabi ya koya mana. Amma faɗin wannan sai jawo rigima, faɗin wannan sai jawo hayaniya, ko dan mun yi wa na godugula shine kawai dalili. Wallahi da ba ma dukan na godi ba za su kareta mu ba, kuma ba su social media suna zagi mu ba. To da Allah ga tambaya, da suka fito social media suna tsine mana, suna zage mu, suna ce mana jahilai, suna ce mana ba mu san komai ba. Yau din wannan magana ta yi aiki a kanmu? Ba ta yi aiki ba, ba ta yi aiki ba. Kun san me dalili? Dalili magana Ubangiji ce, duk wanda ya faɗe ta daraja zai ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku riskar da sakona ko aya ɗaya ne. Da haka daga ran da ka san tafsirin aya, ka san ma'anarsa, ya zama wajibi ka isar da saƙon manzon Allah cikin wannan aya. An ji wannan? An ji wannan? Yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi shine musulunci. Al-iman huwa at-taslim az-zahir bima jaa bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. At-taslim az-zahir, at-taslim az-zahir, ka miƙa wuya, kowa ya tabbata ka miƙa wuya. In manzo Allah ce kaza, ka tabbatar kaulan wa fi'lan kayi wannan. Huwa tasdiqu, shine gaskata wannan magana. Imani shine at-tasdiqu bima ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu magana gaibu an gama ta ko da saura? Ba wanda bai gane ba sai ayan nagodi. Daman su ne tosassu ‘yan wajen musulunci.
A waje, a kharij, innahum a waje suke. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa. Amma ka ji wani wanda bai yarda da wannan ayar Qur'anin ba, wai kuma ya yarda da salatul fatihi. Salatul fatihi da aka kawo, kana yadda da yanda aka kawo ta, ka zama kafiri. Ku ce me dalili? Ana yin wahayi bayan annabi ya tafi. Wane ne ƙarshen yi waye ƙarshen karɓar wahayi? Muhammadun Rasulullah. Daga ran da aka samu ɗan ta'adda ya ce wai shi ma an yi wa shehunsa wahayi, an saukan masa da salatul fatihi, wa'annan mutanen suna so su gwada kafaɗa da annabi ne, shi isa ne wa ubansu gula. Mun yi laifi? Wallahi duk wanda ina fi haɗa kansa da manzon Allah na tsane shi har ana ɗan ƙasa. Shi sa muka tsani mutanen TJ da mutanen Nagodi har abada. A musulunci da rayuwarmu ba mu taɓa ganin mutanen da suke tozarta addini kamar su ba. Wannan salatul fatihin, inda ɗa wanda uwa ta haifa ko inda malamin da ya isa shi malami ne ya ƙaryata abin da na faɗa, ice ba a cikin littattafan su yake ba. In kuma haushi ya tike ka, kai ni kotu, ka ce ka kai ni ƙara a kulle ni saboda kun ƙaryata addini na ƙaryata uwarku. A gawa ne ne zai ji kunya? Za a gawa zai ji kunya? Wanda ya kare addinin Allah ne zai ji kunya, ko wanda ya kare mushrikai? Na ga mushrikin da zai kuma kai ni ƙara, na gan shi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Duk wanda ina fi kai mu ƙara a irin waɗannan kalaman, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba zai kai labari ba. Domin ita nasara tana wajen Ubangiji, kuma Allah ina tare da masu gaskiya. Wallahu ma'as sadiqin. Kuma Allah zai ta taimakon mu. Kai kadarta ta duniya ba mai sa mana hannu, ba mai taimakon mu. Allah zai ki taimaka mana ne? Allah ya alƙawarin taimakon mu. Ite in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ce in dai kun tsaya kan taimakon addini na, Allah ce to zan taimaka muku. Sannan ba ture ku za a yi bane, za a yi ta ture ku ko? Sai ce to ba za ku turo ba, saboda ya ce wa yuthabbit aqdamakum. Allah ce sai ya tabbatar da digadigan ku. In za a dinka ruwan nagodi, a ce nagodi ta faɗuwa, wallahi ba yanda za su yi. Dan haka da irin wa'annan gaɓoɓi nake ƙara kwaɗaitar muku da cewa ku daina tsoron kowa sai Ubangiji. Wallahi in dai Allah bai rubuta za ka shiga masifa ba, ba inda za ka shiga ta. Mu dai mu haɗa kawunan mu, mu tsaya cikin faɗar gaskiya, a faɗi gaskiya, kuma kar a rangwantawa duk wanda yake wasa da magana Annabi Muhammad. Ranar nake cewa wane ne shugaban ƙasa? Aka ce Bola Ahmed Tinubu. Na ce to a sanan masa duk mutumin da ya keta alfarmar addini har ya tsallaka ikai ga kan Annabi Muhammad, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Bola Ahmed Tinubu bai sai hana ni ba, sai na kashe wannan mutum. Wanda zai taɓa mutuncin Annabi, a ce akwai wata kujera da za ta hana kashe shi, ba a yi shi ba. Shugabancin Najeriya daban, kuma neman haƙƙin Annabi daban.
Ku saka a zuciyarku, ku dinka gargaɗi, ku ce mutuncin annabi babba ne, duk wanda ya taɓa mutuncin annabi nike shi ake. Kar ku saurara wa kowa akan wannan. Haka ya kamata. Allah ya saka muku da alkhairi. Ganin idan ku ne da kuma jin kunnuwanku. Kun ga mutane da yawa da aka kashe akan kare unguwarsu ko kare mutanen unguwarsu. Kun gani da yawa, kuma kun ji labari da yawa. Akwai mutanen da kuji an kashe su, musamman sojoji, akan kare ƙasarsu. To da ƙasarmu da mutanen ƙasarmu da mutuncin 'yan ƙasarmu duka bai kai mutuncin hular Annabi Muhammadu ba. Wallahi gwanda a ci mutuncin 'yan ƙasanmu kakkaf kakkaf da a taɓa hular Annabi Muhammadu. Wanda ke ganin Halifa kun yi zafi, sun cika zafi, sun cika neman au zafi muka yi, ko sai an ba su tarihi sai na Ali ko tarihi sai na Umar za a ba su? Ba su ji waƙoƙin musulunci ba? Ba wanda yi wani zafi har yanzu. Nema muke ne mu haɗu da Allah lafiya. Amma da Allah ku ci gaba da tsawatarwa duk inda ko majalisa ce ta shan ruwa, kar ku sake wani izo irin maganganun da zai bata addini. In yayi ko a nuna man bai isa ba ko shi waye. Da yin haka ne za a wayi gari shiriya ta mamaye kowa. Kuma a daina jahiltar sunnar annabi. Rannan na ce ni ahli sunnatun nabi. Na ce ni in an tambaye ni wane ne ni, ni ba ɗan ɗariƙa kowa ba ne, kuma mu ba ƴan ƙungiyar kowa ba ne, mu mabiya Annabi Muhammadu ne. Wannan shine ahalin sunna kenan. Halin ƴaƴan gidan annabi da matan annabi kenan. Halin sahabban manzon Allah da wayanda suka biyo su a baya, tabi'i tabi'i tabi'ai da an fahimci wa. Da haka sunnar annabi ita ce abin da Allah yake so a tsaya a kai. Shi sa annabi ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin abdu alaiha bil Allah ya kara annabi daraja. An fahimci kishin annabi, an fahimci dalilin hayaniyanmu da rigimanmu. Wannan shi dalili. Bayan sallah yanzu daga yau mun tsayar da majalisi kaf sai bayan sallah. Amma wanda isa ba zuwa majalisi daga shekarar da ta gabata zuwa yau zai ga sabanin yadda isa ba ganin majalisi. Bayan sallah an canja majalisi wani salo. Duk wanda isan zai je kallon majalisi musamman na dare, ya san shi matsoraci ne, to kai izo, kai izo. Hamma na rana ko? An ji wannan? Wani abu ne, ku tsaya ku ji. Wai idan mutum ya ɗauki mota daga nan Rijiyar Lemo ita fi bodin Nijar, sai aka ce ya kamata a sake mata juye dan ta yi menene? Dan ta ci gaba da rayuwa, ta ci gaba da tafiya ko? To mu mun kuma yi wa kanmu juye na rashin tsoron uwa kowa, dan mu ƙara tabbatar da sunnar Annabi Muhammad. Kar wani ɗan tayin faira Ko ɗan tayi ‘yan haƙiƙa ya ɗauko wani ɗan lauje ya karta ku kama gudu. Duk wanda i wannan ba ma tare da shi. Allah ya tabbatar da digadiganmu, ku kuma ku kama gudu. Haba da Allah, haba da Allah. To a gaya wa jami'an tsaro tun daga kan IG har zuwa kan Commissioner of Police, mu mutanen Annabi Muhammad ne, ba ma san rigima. Sannan kuma kan wanda ine mu rigima da ba ma rigima da kowa, amma kar wanda isa ke ita kale mu. Wannan sako ne zuwa duk wasu masu kaki ko suwaye, duk mai ɗamara isan wannan, mu ba ma rigima da kowa, amma kar a sake a taɓa mu. Kuma a gaya wa'inda za a gaya 'yan ɗariƙar TJ, a gaya musu wannan, su ne suka yi mana ta'addanci ya kai so 30 a shekara 10. Sun yi mana ta'addanci ya kai so 30 a shekara 10. Da haka ina kiran tun daga kan IG a sanarwa da 'yan Tijjaniya, su ne kaɗai mutanen da suke duka kawo mana hare-hare da makamai da jefe-jefe a cikin wannan tarayyar tamu. A gaya musu, they will must stop us from now. They will must stop us from now. A gaya musu. A gaya musu su dakatar da wa'annan abubuwa. Idan ba su daina ba, muna shaida wa hukuma mu za mu iya kare kawunan. Wallahi Allah. Yanzu a ce za a zo a kashe ka kana kwance, sai ka kwanta. In kai haka ka kyauta? A zo za a harbe ka, sai ka ce sai ka miƙa wuya. Ba zai yi ba. Da haka na fito da magana gwaro-gwaro, 'yan Tijjaniya su ne waɗanda suke kawo mana hare-hare na rigingimu da yawa, wanda wannan a rubuce yake a kotuttuka na musulunci na wannan Kano, na wannan jiha. A rubuce yake a kotuttuka, sun yi mana cin zarafi kala-kala, amma ba mu ɗauki matakin komai ba. Haƙuri muka yi, muka miƙa Ubangiji Allah, ikan la haƙurin idan ka shirya da mutane dalilin wannan haƙurin. Amma da Allah, daga yau kar wani ɗan ta'adda ya ƙara shigowa cikinmu da wata wuƙa ko wani abu ko jifa. Duk wanda abu ɗaya nake umarnin mutanen Annabi da shi: duk wanda aka ya zo da makami wajen taro ko ya yi jifa a wajen taro na Annabi Muhammad, a riƙe shi. Wallahi sai mun yi shari'a da shi. Wallahi duk wanda ya ƙara taɓa mu, mu mutanen manzon Allah, wallahi sai mun yi shari'a da shi. Saboda dama sun fake da addini ne suna kafirtar da al'umma manzon Allah, sai suke hana mu mu magana, saboda idan mun yi magana ana fahimtar magana, ana daina wannan ɗariƙar tasu. Abin da yasa na kama sunansu, su kaɗai ne mutanen da muke rigima da su a kotuttuka. Wannan ko ba laifi ba ne a shari'ar ƙasa, dan kai identify, ka fito da wani abu dan a gane shi, wannan ba laifi ba ne. Ba kama sunansu ne na zage su ba, amma na kama sunansu dan na yi wa hukuma bayani, na yi wa al'umma bayani akan cewa ba mutanen da suke rufe mu da niyyar kisa da ta'addanci kala-kala so 30 sai 'yan Tijjaniya. Da haka muna gaya musu, duk muridi, duk shehin ɗariƙa ya ja muridansa kunne akan in ya ga muna taro to ya huce kawai, ba ruwansa da mu. Amma idan shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba su ja wa 'ya'yansu kunne ba akan suka ci gaba da bari suna jifan mu, suna fito mana da makamai, to ku shirya, za mu ta shari'a da 'ya'yanku. Kuma idan ku kuka sa su, kuma za mu tono ko mu shari'a. Allah mun maka godiya da duk irin sharrin da suka yi mana bai sa ka sa an rasa ran kowa ba. Wannan ran suka yi ta nema, Allah ya ki ba su shi. To ya kuma ran jama'a irin wayan Ni dan auta ne ba, to dan auta ma ba a samu ransa ba, ya kuma ran ku masu daraja. Ku yi alƙawari, ku yi wa Allah. Wallahi ni a wajena yanzu ba ni da ibada da ta kai wannan kare manzo Allah babu. Allah ma ya sani ba ni da ibada da ta kai wannan. Wallahi bayan sallah ba ni da ibada da ta kai in fito in yi wannan bayanan. Na ƙaryata maƙaryata, ƴaƴan na gudu da na gudu, da ƴaƴan titi da ƴaƴan titi, wannan mutumin wannan ya gida birema mai kwandon sharri. Mu fito mu ƙaryata su ya fiye mana wata ibada ko wace iri, saboda Allah ina dubawa ana samun shirya. Kuma a gaya musu yau wace rana ne? Juma'a. Yau Juma'a. Daga waccan juma'ar da na fito daga gidan yari, Alhamis din da na fito daga gidan yari zuwa yau, Ubangiji ya rage wa ɗariƙarsu mutanen da ba mu san adadinsu ba. Wannan ma dabara mu ce? Wannan hikima mu ce? Wannan menene? Wannan shine ikon Allah. Ikon Allah. Da haka jama'a, mu yi wa Allah godiya mai yawa a cikin wani ibada. Mu nuna shukuru. Shukuru shine ka yi wa Allah godiya daga banka. Mi salloli ga Ramadana nan, mi salloli don mu nuna godiyar mu ga Ubangiji da iraya mu isaka mu cikin masu kare Annabi Muhammad. Za ga duk wanda yake so ya shigo cikin rigar sharri ta sunagodi, wasu ya ce da mu zai faɗa. Saboda in za ka faɗa da mu to za ka samu gudunmawa, sai a duka ɗan kama. To ko me aka kama zai ƙare, zai ƙare. Shi kuma addinin Allah ko muna nan ko ba mu nan, Allah ya saka wanda su kare shi. Amma muna yi wa Allah godiya da isa muna cikin masu kare addinin Allah. Allah ƙara nabi daraja, Allah ƙara mana imani. Allahumma thabbitna ala al-iman wa tawaffana ala al-islam. Allahumma zidna imanan wa tasliman wa alhiqna bis salihin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Masha Allah. Wallahi. Gaya musu. Gaya musu. Wane ne? Ali ne? Allah haɗa mu da annabi. Wadalla, wadalla. Salamu alaikum. A ce salamu alaikum. Ina malam Sharif ne? Ko Suleiman?
Madalla. Ta ina za a fara? Yawa, yawa, ta ina za a fara ne? Na'am, na'am, ta ina za a fara? A ɗan fara ta wani gudun ne. Mu je Suleiman. Allah. Annabi ya Ubangiji ga ɗan adali, jarumin maza, mai tsakunkwan, mai bashi uban maga, mai idan gani.
Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba zan iya ba.
Sai da annabi. A tsaya, a tsaya, a ɗan yi haƙuri. Sai bulla. Annabi. Na'am. Allah, Allah. Yayi. Annabi. Allah. Wai duk suna yi sun guna? Haka kamar sun ɗauke ba. Allah. Allah. Allah yayi. Nan ba ji? To. Allah. Allah. Zo, abuwa. Yawwa. Allah. Allah. Hayyu. Annabi. Allah. Hayyu. Allah. Yayi. Amin. Arifin Rabbani. Annabi.
Subhanaka ya Allah, ba san ka ba. Subhanaka, kai kaɗayanta, ba a ji ka ba. Zuljalali wal ikram, ba waninka ba. Abin nufi da buƙata, Allah rabbani.
Masani, ba masani, ba masanin Allah arifin rabbani.
Annabi. Allah, salli ala mai tuta ya alam, salli ala ɗalibin ka mai alam da alam, ɗalibin farko da ƙarshe tun baya, mai falatan sadin nan ayar rabbani.
Zara, Abu Zara, Abu Zaran Allah arifin rabbani.
Manzan Allah. Allah mai surar ikilasi, salamun alai, na Siffin tauhidi, salamun alai, na cikin zikiri, assalamun alai, masanin daidai kenan ayar rabbani.
Ba masani, ba masani, ba masanin Allah arifin rabbani.
Adala. Allah kadai shi ne ba a san shi ba, ba a san shi ba, bai ɓoye maka ba.
Mai jini shi ba da kunnuwa ba, ka biya ya ji ka bawan ramani. Abu Zara, Abu Zara, Abu Zaran Allah arifin rabbani.
Annabi. Shugaba, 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 assalamu alaika annabi.
Shugaba, shugaba, assalamu alaika.
Annabi. Amana alaika ya Imam al-qiblatayn.
Manzon Allah.
Salamun alaika ya Imam al-haramaini.
Manzon Allah.
Salamun alaika ya Imam fitnani. Salamun alaika ya Imam labbaika.
Shugaba, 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 assalamu alaika.
Annabi. Da mene tawassuli da zoben hannunka?
Manzon Allah.
Da mene tawassuli da farcen yatsunka? Da mene tawassuli da hannun rigarka? Da shi ne tawassuli a nunan fuskarka.
Shugaba, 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 assalamu alaika.
Salamun alaika mai sandar girma Imamu. Salamun alaika ya tsaye mustaqimu. Salamun alaika wanda ilahu ya baya babu. Salamun alaika dai mana kyautar ka.
Shugaba, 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 assalamu alaika.
Annabi. Ya shugaba.
Nabi Muhammad.
Ya jagaba, ya abin yaba, Annabi Muhammadu.
Ya shugaba, ya jagaba, ya bin yaba, Annabi Muhammadu.
Allah ilahi Allah witiri ne makamin umma ke bashari a ani na saman taurari, mai cikar nasara da martaba, mai ƙarfi sirkin hadi, mai fuskar nan mai kyalkyali, Ani na abu gani lale lale da farin gani.
Muhammadu. Lale mai alfarma manzon Allah. Bismillah ya Allah rabani sarki guda masani na zulmanni.
Ka agaje na umma kamar nani Al-Mustafa shugaba mai alfarma ya sanadi ya Allah ya salatin da zai ciccike kursiyo.
Dan ƙarfin salatin ya alƙawiyo samai su ciccike kamar wata hulata.
Ba ni guri in gaida maso Allah Al-Mustafa mai balla maki Allah mai yin rabo da duka kayan Allah kayan ka ne yi mana alfarma.
Mai alfarma, mai alfarma, mai alfarma, mai alfarma.
Annabi ne ya karya mana lata har wasa ya karya na manata kwanan Al-Mustafa ya yi mana gata ba dan shi ba da har yau ana fawa. Da ana fama da tuna ana fawa ina wani tamkar kai Kogun rabbuna ba wani sai dai hawa da saukan ka Allah shi ya kai mai fuska a bar faɗa mai kyan duba kiran ka dai shi ke mun daɗi ruhi yari ne da kai ke ta zumudi sifikar Allah sa'ada mai faɗi ba wani mai daɗaɗan in ba kai ba.
babu. Kiran wani kaban ya waye ba, ruhi ya ki karɓa in ba kai ba, zikirin Allah waye in ba kai ba.
Ya daga ambatan ka ba wani bawa ba, wa zan faɗa in na faɗa al'adi In an ambace ka an birge samadi na saman kaunu na cikin tauhidi kai ne ɗai yaban ka ba a taɓa ƙarya ba.
babu. Imanin ɗayan mu ba imani ba, sai ya so rasuli fiye da iyaye ba.
Sai ya so Habibu ba san ya'ya ba, da mutane gaba ɗaya ba wai wai ba. Duba bukar don ka ga hujjata Kitabul iman duba ka karanta, ƙaunarsa ce hakikanin bauta, ba ƙaunarsu dole ce imani ba.
babu. Allah ya sani ba miki waliye ba, Allah ya sani ba biyo zagi ba.
Kai mai zargi ba sai ka daina ba, gaskiya na faɗa ba zan maka ƙarya ba.
In ka fahimta shi za ka ji sai dai shi,
in ka kusance shi ba san wani sai shi, ni raina babu san wani sai dai. Ko kashin dokin ka ba a kaiwa, da suna jin yadda muke ji dan ƙauna, da sun zamto kamar mu kiwana. Ganin sa dai nai ya tafi da ruhina, ba na so na ji waninsa a kirjina.
Ku taimaka mun ku duba ikiwa ne,
in nai kuskure ku gyara a gare ni. Wa ya rage ya tauye san ɗan adnani.
Da muke kiransa kullum ba su ba, in an ce rasuli ba sa jin daɗi.
Sai an ce Shehu sai su yi ta zumudi.
Muka gurin maɗa ne ƙarshen daɗi, mai munafiki su ne ba mu ba. Ya rabbal alami na gani na tuba, ka karɓi tuban nan da na shi ya rabba. Nan adalin sarki Aminu bai kai ba, ka bani dama na kira jama'a hanyar sauke.
Ya rabbana ka Kudurar ka wanda baya kyan imamuna abishi ne kawai girma mustaqimu abishi ba batun an yi.
Hayya dai, hayya dai, nasara dai, sa'a dai.
Madalla.
Salamu alaika maganin wutar kafi, salamu alaika shajiran ibadiran zafi, salamu alaika gwarban ilahu mai ƙarfi, salamu alaika labbaika annabin albaki. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je gun annabi za mu sha sauƙi.
Kasar mu ta rikice batu na firgoyi, wasu ya kamata a karsu, wasu su sha sarkoyi, wa'yansu ko a kira su nan su samu masauki.
Kyala kowa su ba annabin mu ko in an ke. Rabu ka shaida wata firka ta saki zance na kyauye annabin kawai dan sun kai shi rubuce. Wanda ya kyauye annabin ka ya lalace.
Kyala aƙidar tauye annabi shine sauƙi.
Kyauta da kyan iyayensu suna aljanna.
Amma mai banda na annabin mu 'ya'yan barna.
Farfata suka danganta babu ruwana.
Duk mai aƙidar nan ɗan wuta ne koma yaƙi.
Ya za a hadisi ya kora ayoyi, ya za a yi mai cika ya zo da tauyoyi. Har abada madarin nabi akwai nauyi, a gyara koma.
Da rabu za a sha sauƙi, za a sha sauƙi, za a sha daɗi. Ita ko wancan fairar muna ta yaƙi da baya.
Yan wadatin wujudi sun yi kwantam gaba ɗaya.
Muna ta kira cikinsu har yau ko da rabon shirya.
Bayari da gwamnati ya kamata ku saba. Duk wanda ya cuci ma'aiki ko ya ki ko ya so.
Shirin azaba na nan in an mutu an taso.
Babu mu aƙidin nan duka ba ma so.
Ba ma kowace firka muna a hanyar sauƙi. Hanyar sauƙi, hanyar bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai kamar yadda aka saba faɗa kullum, Allah ya haɗa mu da manzon Allah sayyidul awwalin wal akhirin, ajmalin nas wa akmalihim, tayyibun mudayyibun habibun mahbubun shafi'il mushabbahat al umma, mundi wa gali wa akib, nabiyyun wafiyun azimun a'zamun karimun akramun mudi'un muda'un fadilun afdalun atqa azka sayyidun murshidun musaddidun wahidun ahidun majidun amjadun qaribun aqrabun gali agla aliyun a'la sharifun ashrafun qadimun aqdamun nabil ani nabi ma maba nabil mashriqi nabil maghribi nabil kaunani nabil wujudi nabil kauni nabi Allah rasul ar-rusuli qaid al-qur al-muhajjalin nabiyina wa habibina wa qurratu ayunina al-qa'id wal qudwatu sayyidina Muhammad rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Aje Ali, maje Ali. Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara annabi daraja. Na'am. Saboda uzuri. Allah ƙara kusanci. Kai haƙuri. Madalla. Ya Ubangiji kana dubin salati kanka.
A adali annabu wanda bai da tamka, jarumin maza mai kallo a sirkanka, mai tsakon kwani mai mashi uban mayaka, mai idan gani
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, ba kaiwa zafi ba
sai da annabi.
Mai idan gani salati ga idanunka, dan girman gidan dan kallon da kai wa kanka, salatin ya zam ya haɗe salatukanka, ya burge salatan ya burge hakikarka. Mai idan gani
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai ba zan iya ba sai da annabi.
Sallama nake ya idan dukin idanu, ya idan ganin kanka da kanka sannu sannu, in ka so ka ganta a babanka mai idanu, in ka so ka ganta a fardinka ba idanu, mai idan gani.
Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai ba zan iya ba sai da annabi.
Insha Allah, insha Allah. Dukkanin ido ba sunansa ne ido ba, shi idan yana nan ɗaya ne ba a gane ba, shi yake gani ba mu ne muke ganin ba, gane shi na ce ko Jibiri bai sani ba, mai idan gani.
Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai ba zan iya ba
sai da annabi. Hakanan gidan shi ya gano Ubairan nan, an turo shi ne don mugun nufi a sannan.
Shugaba ya ce yaka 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 ka aikata aikin nan. Baki sirri ne annabi ya gan shagun nan bai idan.
Sayyidul kaunaini ina ne ba kai?
Lamna alaika mai duwa mai jeji, sai dal kaunaini yau ina ne ba kai?
Babu. Nan gida har je rabbi kara mun san wanda ya bayar, wanda shi ya nuna kila kowa ya kai, mai bakara mai nahali.
Assalamu alaika
ya sayyidi mai nabri.
Assalamu alaika mai an kabuci da fili mai dafa da kwari, annabin duniya ka yawon.
Ya siratal mustaqim.
Ya siratal mustaqim.
Madalub Mahbub Margub Zillibi ainin lubu libbin lubu zulbabi Sajazab Shahaibu Zurrabi aminin rab halifar rab wakilin rab hasken rabu baiwar rab ni'imar rab rahamar rab lidifin rab sauƙi da daɗi.
annabi. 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 annabi.
Ya siratal mustaqim, ji kowa ƙyale kowa ka kama manzan. Dai hayyul qayyum rabbuna mawadaci, kai kai kowa ba yi ka ba mahalici, tsara mun agaji ka bani abinci.
Ruhi shine manzon Allah. Allah ƙara salati ga Mustapha maɗayanci faɗa lugu margu.
Ina rigima da sahabban annabi. To sai yanzu a sa mutane su dinga zagin sahabban manzon Allah, wannan daidai ne? A gaya masu zagin sahabban annabi Muhammad, rufi'atil aqlam wa jabbatis suhuf. An ɗauki alƙalma, takaddu kuma sun bushe, an riga an yi abin da aka yi. Yanzu mu ne a wannan zamanin, mu ne za mu yi ƙoƙari mu je mu haɗu da Allah lafiya. Su saboda ƙoƙarin da suka yi har sai da Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhum. To kai wa iya da kai, ka je ka nemi yadda Allah, ka tsaya kai sallar dare, kai sadaka, kai zakka. Ga Ramadana zai shigo gobe, mu ne ya kamata mu je mu nemi me yarda Allah. Su sahabban annabi sun wuce, sun sami yarda Allah. Yanzu mai hankali ya zagi abokin annabi, yanzu mai neman aljanna ya zagi wanda ya zauna da manzon Allah. Kai ba fa sahabban annabi ba, dan Allah mai hankali zai iya zagin tsuntsun Madina?
Tsuntsun Madina, kai jakin Madina za ka iya zagin sa? A ce wannan jakin iyayensa duk 'yan Madina ne, ka zage shi? Jaki ba, ni ba zan iya ba, na san kuma ba za ku iya ba. To kaga ina nuna mana alama ta cewa masu zagin sahabban annabi ba su da imani. In kana da imani, ko abokin babanka ba ka zage shi ba. Abokin babanka za ka iya zagin sa? Ba za ka iya ba, saboda kana ganin mutuncinsa, yana da daraja, yana da girma. Abokin babana ai babba ne, ai ko babana baya nan ina zagayawa in gaida abokan babana. In na samu kuɗi da yar data nakan zagaya in ba su nan, haka ake. Amma a ce ka iya zagin sahabin Annabi Muhammad, mu ji tsoron Allah jama'a. Idan kana da abokai masu zagin sahabban Annabi, ka ce musu gagara basa, nesa ta zo kusa. Duk mai zagin sahabban Annabi, wallahi Allah ya la'ance shi. Amma mai zagi na Allah ya la'ance shi? A'a. To ni ku zagen mana. A gaya masu zagin sayyidina Abubakar, ga mu su zage mu, duk wanda ya zage mu mun yafe. To ka gani, mu an zage mu mun ce mun yafe, amma zagin sahabban manzo Allah, Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zage sahabina Allah ya la'ance shi. Manzo Allah ma ya la'ance shi. Sai ce mutanen ƙwarai ma ku la'ance su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake zagin sahabbai na kakku bashi auren ƴaƴanku. Allah. An ji wannan? Manzo Allah ce in ya nemi auren ƴaƴanku kakku ba su. Masu zagin sahabban manzo Allah, manzo Allah ce idan kuna sallah suka shigo sahu, to ku idar ku basu da kayansu, Allah ba zai karɓi sallar su ba. Kuma an hana duk wanda iya da Allah da Annabi ya sallah da su. Wannan wani irin bala'i ne? Ai ka su makarin bala'i ba ne kenan. Kuma ishara ce ta cewa fa ya zama kafiri ba ku sani ba. Wannan manzo Allah zai ce kai sallah da shi. Annabi ne umarni da cewa mu dinga sallah cikin jama'a, amma idan ka fito cikin jama'ar kaga masu zagin sahabban Annabi to kakai. In ji ni ba in ji ni ba, in jiwa in ji allazi la yantiqu anil hawa. Manzo Allah ce idan ba su da lafiya kar ku duba su, bashege ya mutu mushe ne bashi. Amma kuma ka ji wata falala ta Annabi, yanzu idan akwai wani ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙaramin almajiri a unguwarku, idan ba shi da lafiya, in ka je ka duba shi kana hanyar aljanna, za a yi ta rubuta maka lada har sai rana ta huɗu. Yaro ɗan ƙarami ɗan almajiri. Amma dan ka gane mai zagin sahabin Annabi guba ne, sai manzo Allah ce kar ku duba shi, ku bar shege karasa. Da haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu je mu haɗu da Allah lafiya. Masu zagin sahabban manzo Allah na wannan zamani, muna ƙara tausasa muku harshe, dan Allah ku daina zagin sahabban Annabi, domin in kun mutu kuna zagin sahabban Annabi wuta za ku tafi. Muna ba ku haƙuri, muna kuma juye da ku ku dawo kan hanyar da aka ɗora ku ba ta daidai ba ce, ku dawo mu haɗu da ku mi hanya ta gaskiya. Yayi yanzu idan mutum yana da mutunci, yanzu a nan gurin akwai shugaban 'yan sanda na wannan yankin gaba ɗaya. Da Allah ka zagi 'yarsa, ka zagi matarsa, inda mutunci ka zage shi, wanda yake ba ku tsaro a yankin ku, a ce ga matarsa kuma ka zage ta, to yaya kuma wanda yake zagin matan manzon Allah? Yaya yana da imani? Yanzu na Aisha a gwada wasu ce, shi yasa na ce duk wanda yake so ya zagi na Aisha, Allah ya tsine masa. Ka zo ka zagi wanda in ka zage ni Allah ba zai tsine maka ba. Ni ku zage ni ku saka social media, duk wanda ke son zagi to i zage ni free ne, it's unfree of charge. Ga abin da ba za a saka maka zunubi ba, ka tafi kana zunubi.
So nake su shiga aljanna, amma ba za su shiga aljanna ba matuƙar suna zagin sahabban annabi da matayen manzon Allah. Sayyidatuna Hafsa a baggwajin ka ce, mata annabi, yar gidan Umaru, Umar bin Al-Khattab, ko daga shi ma Umar bin Al-Khattab din basu bar shi ba. Nana Aisha a gidan Sayyidina Abubakar, ko daga shi ma Sayyidina Abubakar din basu bar shi ba. Me suka yi musu ne? Allah ka shirye mana da su. A gaya wa shehu mai awarwaro, wallahi tallahi duk wanda ka koya sahabban annabi sai an bashi zunubi irin nasa, kai ma sai an baka irin wannan. In sun kai mutum miliyan ne ka koyawa, to kai ma ana baka wannan zunubi. Da haka kuma da wa'annan mutane na ƙarshen zamani su ma ne musu wa'azi. In kuna so Allah iyaye muku damuwar da kuke ciki, to ku daina zagin sabon manzon Allah. Kuna da damuwa iri-iri, kowa ya sani, amma ba ku manta da ba kun shagala da damuwarku, amma ba ku daina zagin sabon annabi. Ya za Allah ya fito muku da shi? Da ka cikin ku ne, to kuma ku tuba ku daina. In kuka daina shikenan, kuma ku gyara duk mutane suke cikin ku, ku gaggaya musu cewa har makarantar ku naje na ce ku daina zagin sahabban manzon Allah. Ku sani zagin sahabban annabi in Allah zai sauka da laifi ba kan kai kadai zai kama ba. Yanzu kai da kake cikin ruwa naka yana hannu, maimakon ka ta ibada sai kuma ka rinka sako kana wannan abu. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka yaye, Allah ka shirya da mu gaba ɗaya. Allah kar ka bar wani anan gurin ya shiga wuta. Allah duk ka samu ɗan aljanna ne. Ubangiji masu zagin sabon annabi ka shirye su su dawo kan layi. Ubangiji mabiya na godi da tije Allah ka dawo da su kan layi. Allah ka shirye mana da su. Akwai mai magana? Mu ci gaba ne. To Ali, Ali, Ali. Wani babban masoyi na annabi Muhammad ya zo wannan guri da wani kaya a leda, wato kayan award. Ba mu san ya shirya award ba, ashe gashi ya zo. Hannunku daga nan. Sau an taka takon hannunsa. Yawa hannu. Wani dan wane gashi nan. Ofisa yana godiya. Shamsuddini daga ina ne? Daga nan ‘yan katako ya shirya mana award ya kawo saboda jin daɗi da farin ciki, amma bari ku ji daga bakinsa. Malam bismillah.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan award da muka shirya wa malam saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi kuma yake nusantar da duk al'umma na duniya baki ɗaya, ba wai iya rijiyar lemo ba, saboda a duniya malam ya zagaya ko ina. Iya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya yi ɗan kuskure kaɗan. Kun san me zai ce? Allah ya saka masa da alkhairi. A duniya annabi ya zaga ko'ina. Duk wanda ka gani an ce ya zaga, to bezar annabi irke. Baka ga munafukai ba masu riƙe sai Allah ya daga darajar su. Amma fa akwai wuta tana nan. Dan haka ina yi wa Malam Shamsuddin godiya, kuma ku haɗa baki ku yi min godiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Ku yi ma addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allahu akbar.
DPO zai bayar tare da kai sai ku ba malam insha Allah. To. Allahu akbar. Masha Allah. Allah ya saka.
Mu je Baba Ali. Kalmomi 40.
Dan matsa da wannan. Allah ƙara kusanci. Eh. To ga ta nan zai buga. Ku dan bari a fara tare, za a fara. Bari a fara tare, ina zuwa. Yawwa, ku dan ƙyale shi hada. Mu je Ali. Madalla.
Subhanaka kai ko Allah kai ba aiki ba, subhanaka ka riga kai annabi ba a kai shi ba, subhanaka kai mutunci kai na annabi akan gaba, duk wanda ya ja da abada ba zan bar ubansa ba.
Kalmomi 40 duk wanda yake faɗar su ba zai zama mumini ba.
Na gode da kai nake ko ‘ya'yanka ko mabiya, na karya ta kalmomin da kuka domin sun jaziya. Wa zai bani amsa a kitabu da sunna na tambaya, ko shaidani a duhi bai taɓa faɗar su ba.
Kalmomi 40 duk wanda yake faɗar su ba zai zama mumini ba.
Wallahi. Shehun siyasi yana da tauhidi na sanan daban, ya ce wa tauhidin annabi ƙarami na sani babban, ko a nan ya ja da annabi dole ce ya tuba, ya tuba sana ce ku ji ni ya ja da mijinta ba.
Kalmomi 40 duk wanda yake faɗar su ba zai zama mumini ba. Dan tsabar ƙarya ya ce shi ne badadin ilahi, ya ƙara cewa shi zaɓin Allah ne minallahi. Kaji jaki har ya manta ya ce shi ne ilahi, daga jin maganar shaidani ba sai na ce ka bar shi ba.
Kalmomi 40 duk wanda yake faɗar su ba zai zama mumini ba. Duk sabon da muridansa suke
ya ce babu komai, ashe duka abin da suke yi kwangila ce suke maimai. Karyata ayoyin Allah maganar nan ta tara komai, wanda ya ce a komai da komai ba zai zama musulmi ba.
Kware da gaske akwai dokoki a musulunci.
Shawo kan matsalar da ba
So ni ba, ba dan.
Sallallahu alaika mai sulhun Hudaybiya sayyidi, sallallahu ala uban daki wanda na yi tanadi, salli ala ƙofar dole aje da kai gun mahidi.
Wanda ya ce ya yarda zai kare ka ba makin sulu ba, mamakin sulu ba, ba makin sulu ba.
Salamun ala ɗalibin Allah ba wuya babban mutum, wanda ban tsira da salama ya maido mai sukuto, ya wajibi ya sharadin Allah mai kul in kuntum.
Kada ya Allah yake sali a kanka ba wani ka ba, ba wani ka ba, ba wani ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka isa kai wa kaunin gata, dan halali ba zai barka ba.
Mai neman sulhu da Allah ya shirya da kai almujtawa, mai tsoro a kare imamu, imani bai shige shi ba. Na zaɓe ka ko rayuwa ba mutuwa, ni ba zan bar ka ba, insha Allah.
Ni ba zan barka ba, ni ba zan barka ba. Har abada kai na gane.
Wannan ka ba zan fahimce shi ba, masu cewa na gane shehu su ne ba su gane ni ba. So nake in jawo su ga tauhidi ba shirka ba. Ace shehu ya ba na buɗe ba zan yi shi ba.
Ni ba zan yi shi ba, ni ba zan yi shi ba. Ya kibilar Allah guda ne ga fitowa kuma za a yi, ana cewa za a kashe ni in danka ne to a yi.
Ga Usmani ya fito nan manzon Allah ya za a yi, wanda yake kare manzon Allah
ba za a cin masa ba,
ba za a cin masa ba, ba za a cin mana ba, insha Allah.
Insha Allah. Ya ilahi zalmani rabbana ka azurta ni da yaban mai zamanai mai gusur da rudani a ani sayyidin kauni mai ɗaukaka mai rauni wanda kula nake nuni aina rahmatu rabbani. Mambau ya rabbi mafi girma, isalati mafi girma ga fiyayyen al'umma, shakira abin nema, mai baiwa mai nema, hagunsa har dama, mai isarwa mai nema, aina rahmatu rabbani.
Jamali aini rahmat rabbani.
Ya sallamar isa ki tabbata gun mai cikar isa, har na ji ya amsa ni ma na san na sami isa, ya gatan sinusa.
Annabi kar kai mana nisa.
Amsa amsa amsa, aina rahmatu rabbani.
An ba aljamali aini rahmat rabbani.
Madina. Kai ne ramar sammai a gastan ma kai ne komai, ya barin
Mai Adamu ma kai ka zuba mai ma'asumun ma'asumai wanda Allah ya hidimta mai da hasken ka akan komai aina rahmatu rabbani. Mai baban mamaki, sarki cikin fadar sarki, mai mala'iku yan aiki, mai karya duka maki sarki, mai buraka mai daki, mai rabu-rabu kuma mai doki, mai iska mai zaki, aina rahmatu rabbani. Mai damara mai mashi, mai hango al'arshi, mai hango bayan shi, kuma tamkar a gaban shi, mai zance da sarkin shi, mai faɗa da ƙaulin shi, mai yaƙi da yaƙin shi, aina rahmatu rabbani. Sallallahu alaika wa sallam, sallallahu alaika wa sallam, kai ne sanadi ya daha. Dakatan cikin ɗaki, dakatan akan doki, dakatan cikin aiki, dakatan kana sarki, dole ai ta mamaki, tsarkake mu mai tsarki, labbaik mai tsarki, aina rahmatu rabbani. Imamul Qiblataini, mai gida biyu da haraini, mai masjid mannani, mai sunan rahmani. Na so ka yafe ni, zan so ki aduwaini, masu faɗin mai muni ga aina rahmatu rabbani. Mai kai musu dan Allah, shugaban mu Rasulallah, Abi lahabin walla, yau kana cikin matsala. To kun tsokan Allah, utubatu jirgai ɗan wahala, umayyatu wani gaula, Allah ya isa zance ne. Walidi dan kutuba, kai asara kuma yau ba tuba, dan ka ja da shugaba dan Badar ka tsotsa azaba, shege sha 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 mara haiba, wa yake gaba da mijita ba. Da fushin Allah rabba da aina rahmatu rabbani. Kai wuce batu mara da'a da shaibatu yaya gurbi'a, da babban yan sum'a Abu Jahalin zani shari'a, in huta fushina ko na samu mai fara'a, in runguma mai fara'a, aina rahmatu rabbani. Ka kira mu muje annabi har Madina muna ladabi. Ka ce ina hibi Usmanu kullum kana kalbi, mai dubin isa annabi in karanta har ma jalabi, Jibrilu da dinnabi, aina rahmatu rabbani. Kirari na yi ka saka a tashi domin tashinka, a jihar kallonka ranar kwadu duka ce taka. Kai ceto an baka, dan ka ba a tsaya aka, mai hawa mai sauka, aina rahmatu rabbani. Mai rama albarka, lafiya ɗalibin sarkinka, lafiya juna neman ka, lafiya ba a hango ka, lafiya ba a riskarka, lafiya komai na gunka, sanya mana albarka, aina rahmatu rabbani. Mai wanke wankakke, kenan in zama wankakke, mai haskaka duka haske, kana sukan mai haske, guzurin ka da nan take na duk abin so mai ɗauke matsaloli ina suke, aina rahmatu rabbani. Ya Rahmat Rabbani.
Ya Halifar Rabbani, aina rahmat Rabbani. Ya Aliyu ka dora ni saman inda ka sanya ni, gaban manzan manzanni, alhafizu ka kare ni.
A ɗana da adina ne Halifar Rabbani.
Rabi salati mara irga.
Da ɗamurin wanda na hanga, margubu a wafa na shiga.
Zurabi ƙarshen firga.
Yara kuwa zai wata yanga. Halifar Rabbani.
Mai wata mai taurari, mai cikakken alkawari, mai tsayayyen alkadari, mai faffaɗan sadari.
Ilahu saman kadari. Halifar Rabbani.
Mai Adamu mai Hauwa, mai risala da nubuwa.
Mai rabo mai bayarwa, mai hawa mai saukowa, mai jannatul ma'awa.
Halifar Rabbani, mai jiyar da bebaye, ga ka zaune kuma a tsaye.
Mai sawun sawaye, mai sa ƙauna waye, masanin kudura waye. Halifar Rabbani, Allahu ya ɗora ka, babatin ranar sauka, ɗalibin Allah je ka.
Malami babu irinka, kai ne kai ne gaka. Halifar Rabbani, ya murabbu uban sa'ayi, ya linzamin yanayi.
Ya da abun kwaɗayi, ya na cikin ayoyi, ya halifan mabuwayi. Aini rahmat Rabbani.
Ya namiji a mazaje, ya mai namijin saje, sirri na kuzo da kuje, ya na ciki kuma na waje.
Kudura ba ka garaje. Halifar Rabbani, ka sa hannu ba kai ne ba, ka jifa ba kai ne ba, ka magana ba kai ne ba.
Kayo yaki ba kai ne ba, kuma kai ba Allah ba. Halifar Rabbani, shi Allah ba annabi ba.
Annabi ba ba Allah ba, kuma su ba za a raba ba, in yayi shi ya kai duba, biyar da su shi ne riba. Alifar Rabbani, murshin dafa in santsi.
Sirri na fitarin si, mai mai da dare hantsi, mai sa dutse motsi.
Kai kamata kan motsi. Halifar Rabbani.
Ya kalitar nagin hauka, ilimi waye ya taya ka, imani ba a siyanka, haske yau ba inuwarka, tagar ilama ya leka ka, risala waye rasulinka, tauhidin Allah kaka, shari'a waye shari'arka, na Allah ba ai ma auka, na Allah waye hanyarka, na Allah waye tsaninka, na Allah waye ya nuna ka, na Allah ba mai nuna ka, na Allah komai na gunka, na Allah komai a ƙasanka, na Allah dafa'ina ga ka, na Allah talabina ga ka.
Allah sai dai kishinka, na Allah kai ne.
Ali, bawan Ali, ya Al-Aliyu.
Salli ala Ali, salli ala Ali, mai hani da tabattuli. Salli ala Ali, mai idanu anjali. Salli ala Ali, mai farin ido kuma kahili. Ya al'ali, sa'in zamto wa'ili, in zama wa'ili, ka bani babban manzili, bani babban manzili, na yi ta faɗar sarki Ali, in yaki duk makiyan Ali, na karya duk makiya Ali. Sai bahazili, tsakar dare sai kai Ali.
Ya sayyidil wara sayyidi kai wa haukali, duka da lafiya mai gani masu wurar amfani, gani mata kace kayan Allah kayan Ali. Ya akarami sabgar Allah min hali, sayyiduna Ali aminin Allah shakili. Ya mai kalwali da larabci baka walwali, ya wasili mai sadarwa kuma gasili, ya haikuli bakmun nasili.
Gaban ka ta yi kyau, baya da kyau ya najili.
Masu ja da kai an koya masa hankali, a surar fili karanto ɗairan ababili.
Ya wani iri haikuli kuma akili, ya mutawakkili sannan kadai mutawassuli, mutawassuli sannan aikin Allah fa'ili, mai suran laili, mai a'ala da muzammili.
Ya mai tili-tili surar fahatai da fasili, ƙarshen ta fi kyau aya ta shida ta fadduli. Ta biyar zan ba ka waye ƙa'ili, Allah Allah ƙa'ili da bakin Ali mai manzuli.
Tambaya:
Wane ne Ali?
Wane ne kuma al'ali?
Amsa: annabi ne Ali, shi kuma Allah al'ali. Eh.
Na saman Ali waye a ƙasan Ali?
Can can.
Ƙasan Ali akwai shi Sayyidi Ali.
Sai bai dali, sai bai dali.
Wa haukali ya fa'ili, ya ka'ili, ya manzili, ya amili, ya gasili, ya adili, ya shakili, mutawakkili, mutawassuli, ya andali, ya najili, mutawajili, ya ziljalali, ka ɗauke dukkan gajiya.
Amin.
Ƙara min himma ka ƙara juriya.
Haɗa da lafiya na annabi gadare annabin safiya da mai Khadijatu da Hafsatu da Ramlatu. Salli ala jijiyar nubuwa hakimu.
Salli ala mai sa'ar nasi ta abu sun gaji. Salli ala wanda tuba shi.
Gaya ne.
Dan Allah an ce mutanen da suke kan titi, mu fa yaban annabi muka zo yi, ba wai sai kun ga mota ko a mashin wai sun zo wucewa da hoton na gobe ku ringa dukan su. Wannan neman tsokana ne, a addini ma babu shi. Dan manzan Allah ku bar wajen titin nan ku matso a yi abin nan a tashi. Duk wanda soyayya annabi ce ta kawo shi ya matso, ba ruwanku da su, in ba takala ku suka yi ba shikenan ku ƙyale su. Dan Allah, dan manzan Allah.
To da Allah ya kamata kamar yadda dan waye ba da magana, musamman tare hanya ma ba a hucewa kuskure ne, balantana kaga wani kai masa wata magana ba daɗi. Da Allah a buɗe hanya a samu titi gaba ɗaya. Ni dalilin wannan hanya an ba a buɗe ta ba ya kamata mu addu'a saboda mun yi laifi, kuma ai rufe hanya babban laifi ne. Da haka abin da aka samu ya isa. Allah ka samu a cikin ladan wannan wa'azi da aka yi da kuma wannan wato baitoci da aka yi. Idan gyara ya yi kafin na kulle, aje a duba, in an ba da hanya to za mu ɗora, idan ba a ba da hanya ba za mu yi addu'a Allah ka maimaita mana. Wannan shine gaskiyar zance, da haka wannan shine abin da ya dace. Akwai wannan Alifa Abdullahi yana nan? Alifa Abdullahi baya nan. To da Allah kafin a gyara hanya za mu ba wa mutum biyu su ɗan yi mana kasidinsu baiti biyar biyar. Akwai Halifa ɗan autan Halifofi, Halifa Ali gashi ɗan gajere sai yaji, ɗan kaɗan sai yaji. Akwai kuma Halifa an faɗa an ƙara, an ce saki kowa a kama manzo yana kusa. To dala ina Halifa an faɗa an ƙara, Halifa Kurna, Halifa na baba ya zo da. To kafin ya zo dai bari Halifa Ali ya fara. A zama shirya akram kallah. Duk shekara Allah ya sai ya zo mana. Shi kuma na san bai waye ka. Madalla. Madalla Sharif.
Shayabo abin kira banda kai ni banda kowa, ya zal jamali, ya zal jamali.
Yabo abin kira banda kai ni banda kowa, ya zal jamali, ya zal jamali.
Yayi kai kowa ba a yi ka ba, kawai a yarda akwai dalili. Kaga kowa ba a ganka ba, ganin ka sai dai zil jamali. Ka ba ko ba a barka ba, haka abin yake akwai dalili. Ya zal jalali, ya zal jalali.
Banda kowa. Ya zil jamali, ya zil jamali.
Salli ya Rabbi ala Muntazir babban uba. Salli ya Rabbi ala Hulailu na gaban gaba. Salli ya Rabbi ala ga shimshimu ba a kai shi ba. Ba imtisali, ba imtisali. Mun gode. Na gaban gaba mai magana da dutsuna ainihin yaƙini, mai zulfikari da kal'aya maganin magani, kiran kadai shi ne kira sadi da an makalamini. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Sul jamali, sul kamali, sul ƙarami, salamullahi alaika ya kadamu suduki, ya sadiqul masduqi, ya sayyidul kull.
Mai rabo ɗinka yake, banda kai ni banda kowa. Muntazir ya jira mai jira ka ya taimakewa, sai da kai an bambatu da Allah ka ya raba ni da ko. Ya zal jamali, ya zal jamali.
Yabo abin kira, banda kai ni banda kowa. Ya zil jamali, ya zil jamali.
Ka cika barabbana, kiranka ya cike ko'ina, ya iya maka ka iya, ya iya kar masu suna uban ulum da malama malamin alimai gidar harshen misali labbai ka gali.
Labbaika mutumin kirki, labbaika imamu, imamu ina wuni, sha zama ka kauta gatan Adamu, mai gidan mai dan galibu, mai rabo da rabo alkasimu, dole ne a son ka ma'azamu, wanda duk yake ka jahannamu, zai shige ta ya zama lazumu, waye ta ta kai a karamu, ba a san ka ba ne ya salamu, kai kadai ka zo al'alimu, cif na cif kawai sai kayi mu, manzan Allah kai muke bi, Ubangiji ma kai ya ce abi, da ka ce ai babu sauran jawabi. Sayyidul wara, min kizul wara, min shidul wara, annabin du, kai ka zo da du, muka tudu, a gunka ma tudu, ya mai yala yala gashi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Assalatu wassalamu alayka ya fasihul lisani. Assalatu wassalamu alayka ya sahibul liwa'i al-hamdi. Assalatu wassalamu alayka ya na Abubakar shugaban yardaddu, na Umar sarki a gaban sarki, na Usman shugaban yardaddu. Kai barin gaya maka shugaba mai kyakkyawan fuska. Wata rana na Khadija ta ce da mai saratu, a kira mun wannan bako nawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, aka gyara guri ya zauna. Sai na Khadija ta leko wata ƙofa, sai ta ce mai saratu zoya na ga rana. Ya ce ba farana ba ce, hasken idanuwan baban ne ba.
A
Annabi mai rabo binka yake, banda kai ni banda kowa. Muntazir shajira mai jiran ka ya ɗeba kewa, sai da kai abban batula Allahnka ya raba ni da kowa. Ya zali jamali, ya zali jamali.
Na yabo abin kira, banda kai ni banda kowa.
Daɗi baɗai ke cikin dare shawayi abu rikayya, sunnar ka ta cike duniya ta mamaye a cikin suraya. Aje da kai dole ne sharaɗin Allah bara. Ya zali jamali, ya zali jamali.
Yabo abin kira, banda kai ni banda kowa. Ya zil jamali, ya zil jamali.
Amin. Sam baka buƙatar madadi, baka buƙatar lamuni, lamunin lamuni, labbaika ya saitin zamani. Baka buƙatar kirkira mai maka ya zama ka'ini. Ya zal jamali, ya zal jamali, bukuratan asilatan, sai da kai za a yi.
Baka kariya a koda yaushe, ba dinga daidai da wayi. Ka cika cif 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 cif, ka cika cif cif, abin fada aka kamar duwa zami.
Ya zal jamali, ya zal jamali. Hau hau hau, uban hawa da hawa, kafi kowa, zuwan kafi zuwa cikin dare ka sa su jewa, kai ka gure babu kuskure.
Batulina nawa ya zil kamali, daga kai ba zan bi kowa ba, daga kai ba zan bi kowa ba, daga kai ba zan bi kowa ba, zil kamali.
Labbai ka sayyidul bariya, ya farin dattijo, ka iya ka huta, fari mai farar zuciya, fari mai farar aniya, na ce fari mai farin danci ya ɗaɗɗe, fari dangin ka haɗe yake, kowa danginsa a wargaje yake wallahi. Labbai ka kamilu sati, labbai ka sayyidul aburari, labbai ka mai abun mamaki, ka bawa dutse mamaki, a je a tambayi Uhudu a sha labari. Labbai ka kaje sama, Rabbu ya ce maka matso nan, matso nan, matso nan, ni ne ubangijinka.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allah Allah, ina son annabi Muhammadu. Sunnar ka ba ta kowa ba, shari'ar ka ba ta kowa ba, hanyar ka ba ta kowa ba, kiran ka ba na kowa ba. Daga kai ba zan bi kowa ba,
daga kai ba zan bi kowa ba,
daga kai ba zan bi kowa ba. Zulkamali. An kulle ilimi daga kanka uban gidan Ali, an ƙara malami daga kanka warkar da jahili, an daina wahayi daga kanka annabi fadili.
Daga kai ban zan bi kowa ba.
Daga kai ba zan bi kowa ba, daga kai ba zan bi kowa ba, Zulkamali.
Malaman su malami, malaman su malama, Fatima yarka ce, ƙarshen sunanta ma ya mai Makka, farkon sunanta ma ya mai Madina, farkon sunanta ma ya ɗan Amina, cikin sunanta da ma ya Ahmad Muhammad, cikin sunayen da ma ya Zalkamali, cikin siffar nan da ma ya Zaljamali, cikin siffar nan da ma mai ma da ma da ma da ma da ma da ma da ma. Mamakin ka ake, ka birge hankali.
Mamakin ka ake,
ka saita hankali. Daga kai ba zan bi kowa ba.
Daga kai ba zan bi kowa ba, daga kanka ba zan bi kowa ba, Zulkamali.
Kowa. Daga kai ban zan bi kowa ba, daga kai ban zan bi kowa ba.
Daga kai ba zan bi kowa ba, Zulkamali.
Ni ya ce Allah, ni ya ce annabi jogwani shugabana. Ni ya ce Allah, ni ya ce annabi jogwani shugabana. Ya zal kamali, ya zal kamali.
Yabo abin kira, banda kai, ni banda kowa.
Allah ƙara nabi daraja. Na'am. Mai gaje? Na'am. Ni ba shigar farko ce ba, ita ce dai ta zama sila na gane hakikar aƙidar mu.
Ba shigar farko ce ba, ita ce dai ka zama sila ta gane hakikar aƙidar mu.
Inna dina inda Allah Islam, zancen Allahnmu, ga zancen Allahnmu, mu ƙyale na baban babarmu. Ƙur'ani ne hujja da hadisi cikin addininmu, annabi ne hujja, mun watsar da kakan mu.
Ba shigar farko ce ba, ita ce dai ta zama sila ta gane hakikar aƙidar mu.
Salli ya rabbana ala nizamin saitin ruhinmu wanda muke kishi, malaman shari'ar mu, kama sallaita ala Ibrahim na millar mu da alayen nabiyillah su da matashin injinmu.
Karɓar ce ba, ita ce dai ta zama sila na gane hakikar aƙidar mu.
Kwaɗayi da jahilci ya sa ba su san san annabu ba.
Ba su gane difa'i ba, ba su gane raddi ba, ba su san kuma zafi ba, ba su san so shi ne kishi ba, ba su san tanzili ba, shi ne ya bayyana aikin ku.
Ba shigar farko ce ba,
Ita ce dai ka zama sila ta gane hakikar aƙidar mu.
Kwaɗayin ka koren mayafi,
A kwaɗayin ka koren mayafi,
Yalla sarki ka dube ni dan wannan koren mayafi, ƙaramin kusanci da maki annabi wanda kowa ya ji. Jalla gafartan zunubai domin annabin nan Nazifi. Ya rabbana ka kare mu kusanci dan koren mayafi.
Kwaɗayin ka koren mayafi.
Rabbana ka ƙaro salati
wanda shi ne ya kore zafi.
Mai tsarkin alkin kai ya ka gano shi ya sama yafi. Wayo kyau ga ubanka sitar Allah alkafi da mayafi ya fi kyau, kai ya fi kyau ko ba mayafi.
Kwaɗayin ka koren mayafi.
Ya manufar Ubangijin sufi sirrin cikin li'in. Eh, ayar ilahu shakallo wanda bai da kai ya sha balo, ya arifi uban allo ƙauna kaf da kai muke kallo badalu abin newa. Annabi Muhammad ya kaliki sarkina,
Ya wanda ya yi ruhina ya sanya san manzona, na gode kalkina.
Ya malazi madalla madalla. Salatullah alaika ya khairul muttaqina, salatan daiman la yazalu ma dama jinani.
Alaika ya khairal muttaqina, salatin da'iman la yazal ma damal jinani.
Salati za ka yau adadin akawano da shugaban ya ciccike ko'ina, ya rabbi da ya bar makani. Annabi. ومد الكون يا أصل الأصول أبا البتولي أبا الأرواح ماي ما جد الحسيني. Salatan da'ima. Ka gani da kanku kuka jo gani. Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad. Zan ba da mai gida ai mana addu'a, ai mana addu'a. Wannan Allah ya ƙara maimaita mana. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه كما صليت على ال ابراهيم وعلى ال وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تحمل ما لا.